Aikin sake gina hanyoyi da ke ci gaba da gudana a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ya dai shafi wasu itatuwa da ke kan hanyoyi waɗanda aka sare ba tare da maye gurabunsu ba. Wannan yanayin ya dai saka al'umma cikin fargaba, kasancewar suna hangen matsalar da hakan zai iya haifar, musamman a lokacin damana.
Kashe ice dai ba alheri ba ne ga ko ga daji, balle cikin gari da aka amfani da shi.
Waɗanda ma ka sare icen, to su bar sarewa in dai ba ya shahi wata lalura ba. In kuma sun lalura ta gitta an sare, to a yi ƙoƙari a sa wani wurin.
Ko hamada da zaizayar ƙasa, ai icce yana da alheri, yana ba da kariya. Sannan bayan hamada ga da zaizayar ƙasa, sannan kowane icce da irin tashi amfani, ko da wurin magani ne da sauransu.
To, ni sako na ga gwamnati, gwamnati ya yi ƙoƙari a yi mobilizing mutane, kwana ya ba da hutu kwana 1, 2, a tattara mutane, a sai ice a dasa ko'ina.
Sakataren zartaswa na hukumar kula da gandun daji da haɓaka itatuwa ta jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Habibu, wanda ya zanta da labaran NTA dangane da illar da ke tattare da saran itatuwa ba bisa ƙa'ida ba, ya ce hakan na iya haifar da zaizayar ƙasa da rage yawan amfanin gona da ake samu da kuma yawaitar ambaliya, haɗi da rage yawan dabbobi da tsirrai.
Ya kamata gwamnati ta samar da tabbatattar doka ta hukunta duk wanda ya sare ice, a hukunta shi.
Alhaji Kabiru Habibu ya kuma ce yanzu haka ofishinsa na ci gaba da bin hanyoyi na ganin an sake dasa itatuwan da aka sare sanadiyar aikin sake gina hanyoyi don samar da kariya ga muhalli da ƙawata birane.
To, da gwamnati za ta taimaka mana da wayannan kuɗin na gudanar da renon itatuwa, to insha Allah dukkanin local government 14 muke da su, za mu samar da itatuwa wadatattu wanda ita kanta gwamnati za ta amfana ta hanyar samun kuɗin shiga.
Daga nan sai ya shawarci al'umma da su kaucewa saran itatuwa ba bisa ƙa'ida ba, kasancewar hakan kan iya haifar da illa ga lafiyar al'umma da ma dabbobi. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.